لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da kasance a cikin wannan masallaci na Abubakar Siddiq a cikin wannan unguwa ta mu tashar Dan Malam. Mun haɗu a cikin wannan rana ta ranar Alhamis, wanda ya kasance 5 ga watan Rajab, hijira ta 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan Disamba a wannan shekara da muke ciki ta 2025. Mun haɗu a cikin wannan masallaci domin yin ainihin muhadara cikin abin da ya shafi auren wuri da kuma abin da ya shafi fa'idodinsa da kuma illar jinkirinsa da take haifarwa. Kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, a wannan zama muna tare da ainihin jagoranmu, malaminmu kuma shugabanmu a ainihin unguwa da gari baki ɗaya, wato mai girma Alhaji Sadi Abubakar Ibrahim, Sarkin Turken jihar Kano, wanda malam ba bako ba ne a wannan guri. Al-ma'ruf la yu'arraf, kamar yadda Laraba suke faɗa, wato abin da ya kasance sananne baya buƙatar kai mai wani ta'arifi ka wani bayyana shi. To malam yaya ne gare mu, kuma mun haɗu bisa manasaba ta auren ƙaninmu kenan, ko kuma in ce abokina, amma ƙanin Malam Adamu, da shi kuma mai girma ainihin Sarkin Turki baki ɗaya. Za a ainihin shajja'a mu wannan wa'azin mu za'iwa, musamman shi yayana, mu za a yi mana a cikin wannan zama insha Allah abin da ya shafi auren wuri da kuma fa'idodinsa da kuma abin da ya jinkiri jira ko a jinkirta ko a ƙi me yake haifarwa. Mun sani cikin hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ƙware da gare shi, Annabi sallallahu alaihi yake ce musu: ya ma'ashara shababu man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Annabi sallallahu alaihi ya shajja a samari, yake cewa ya ku taron samari, duk wanda ya sami iko ya samu dama, to lalle ya maza maza ya yi aure. Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Domin shi aure yana sa mutum ya rintsa ganinsa, kamar yadda Allah ya ce qul lil mu'mina yaghuddu min absarihim wa yahfazuna furujahum. To shi aure shine abu da mafi girma da yake sa idan ka rintse shi, wa ahsanu lil farji, kuma shi yake kare al'aura. Mutum zai kiyaye al'aurarsa, ba zai fada ga abin da Allah subhanahu wataala ya haramta masa ba. To Annabi sallallahu alaihi ya zabarar da samari, ya ce ya ma'ashara shabab, ya ku samari, duk wanda ya samu alba'a. To wannan alba'a din shine iko, wanda za mu ji a karatun malam zai mana bayani ita me ake nufi da ba'a ɗin nan, me ake nufi da wannan iko da Annabi sallallahu alaihi ya ce duk wanda ya samu alba'a to ya maza maza ya aure. Shine abu mafi muhimmanci ga marhala ta samartaka. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi shi kuma yin aure da abin da yake kiyayewa na al'aura da kuma kiyaye na gani da ido da yake yi. Hakanan Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana wannan aure, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya aure bayan ni'ima ce, kuma akwai jin daɗi a cikinsa, sannan kuma akwai ibada a cikinsa. Cikin hadisi da Annabi sallallahu alaihi yake cewa shin ɗayan ku zai je ma sha'awarsa kuma ya kasance an ba shi lada? Sahabbai suka mamaki, yanzu ya ɗayan mu zai je sha'awarsa, yan suna ganin ai kamar ya more ne, ya ji daɗi, kuma a ce a ba shi lada? Annabi sallallahu alaihi ya ce wa sahabbansa, shin ba kwa gani idan ya sanya wannan sha'awar tasa a haram, shin za a bashi zunubi? Suka ce kware kuwa za a bashi zunubi. Annabi sallallahu alaihi ya ce haka ne, to idan ya aure ya sanya wannan sha'awar tasa a hali na halal, Allah subhanahu wataala zai bashi lada. To wato aure abu ne akwai jin daɗi a cikinsa, sannan kuma akwai abin da ya shafi mai ibada a cikinsa, wato a ji daɗi a ibada, sittin ga sutura ga sutura ga sittin kenan. To zan dakata a nan, zan gayyaci ainihin babban malaminmu, jagoranmu, Alhaji Sadi Abubakar. Malam, tafaddal ma'juran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله من خلقه وحبيبه, بلغ الرسالة وعد الأمانة. وبعد أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na wato 5 ga watan 7, watan musulunci, hijiran ma'aiki na da shekara 1447 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan 12, wato ainihin miladiya, shekara na da 2025. Mun haɗu ba don komai ba a wannan masallaci, Masjid Abubakar As-Siddiq, da yake nan layin wato gidan Sarkin Turki. Ba komai haɗa ba, kamar yadda mai gabatarwa Sheikh Mala Albani ya yi bayani akan wato munasaba ta ɗaurin aure da za a yi wa ɗan uwa Malam Aliyu Abubakar a Sarkin Turke, ya sa suka haɗa lakca, aka ce mu zo mu tofa wani abu. To babu shakka wannan guri fage ne na malamai, to amma duk da haka aka ce wai a samu waɗansu ɗaliban ilimi ko ɗalibai da suke fahimta wani abu na karatu su zo su wa'azantar. Rashin ba a samu malaman ba da ɗaliban, aka ce to ni in zo da faɗi wani abu a cikin 'yan mintoci kaɗan. To ina fata Allah ta'ala ya yi mana taufiki, ya yi riko da hannunmu, ya ba mu wato fahimta akan abin da za mu faɗa, Allah kuma ya amfanar da mu baki ɗaya. Topic ɗin da aka ce za a yi magana da shi abu ne sananne, wato akan aure da wuri. Menene fa'idar yin aure da wuri? Babu shakka wannan maudu'i ne da malamai sun yi bayani a kansa ƙwarai da gaske, kuma maudu'i ne wanda ya kamata a ce an shajja a mutane, wanda kuma ya samu asali tun daga zamanin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bazan Allah ya kwaɗaitar da ainihin matasa sahabbai, kamar yadda Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Mas'ud suke ba mu labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi kira gare su, yake cewa: "Ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'a falyatazawwaj." Lallai ku taron dandazon wato ainihin matasa, duk wanda ya samu dama ya yi aure. Shin aure, idan aka ce mutum ya yi aure, me ake nufi da aure shi kansa aslan? Sannan kuma me ake samu a cikin aure? Idan aka ce aure, wata alaƙa ce da Allah subhanahu wa ta'ala tun kafin ainihin ya halicci ɗan adam Allah ya shirya wannan lamari. Allah ya shirya tsakanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam da matarsa Hawwa'u. Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa idan har ya yi wata halitta, to wajibi ne a gare shi, kamar yadda ya wajabta wa kansa, ya ainihin wato haɗa ta da abokiyar zama, kamar yadda Allah yake cewa: "Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tatadhakkaru." A lallai Allah ya shirya ainihin wato dukkanin wani abu ya zamanto akwai rayuwa da zai yi da ainihin wato abokiyar zama ko abun zama. Mace wata aba ce a cikin addinin musulunci da Allah ya mata gata. Gatan da addini ya wa mata, babu wani addini da ya yi wa mace sama da addinin musulunci. Idan muka koma yadda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, a cikin surori 112 da muke da su a Ƙur'ani, ba na jin akwai surar da aka ce Suratul Rijal. Amma Allah da ikonsa, domin ya nuna wani fifiko a mace da yi mata gata, wanda annabawa yawanci ake cewa Suratul Anbiya ko a ce Suratul Yusuf ko duk irin wannan surori da suke ainihin amsa sunan annabawa, Irin suratul Ibrahim, duk ga sunan da wasu surori da Allah ya ambaci annaba da dama. To ita ma mace kawai sai aka sanya wato ainihin wata sura ta zamanto da sunansu mata, suratul Nisa. Wannan abu ne sananne, wannan ma wani karamci ne da Allah subhanahu wata'ala ya wa mata. Kuma banda wannan karamci, Allah ya wa mata karamci na zama su zamanto waɗansu gwalagwalai, kamar yadda ake killace wato ainihin gwalagwalai a cikin gilas, haka Allah ya sa za a killace mace a gidanta. Kamar yadda Allah a cikin suratul Ahzab ya ba mu labari cewa lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa muminai wato ainihin mata su zauna a cikin gidajensu. Kaga wannan wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya wa mace. Hakanan aure, idan har mutum ya himmatu ya ce zai yi aure, to babu shakka ya shiga wani sau ko ya hau wata turba da Allah subhanahu wata'ala zai ba shi lada. Domin aure akwai lada mai yawan gaske a ciki, akwai lada mai yawan gaske a cikin aure. Abin da ake nufi da alba'a a rayuwar aure, idan aka ce man istata'a minkum alba'a, alba'a ɗin nan ana nufin wato duk wanda ya samu dama, duk wanda yake da ainihin damar yin aure to yayi aure. Shari'a bata ce dan shekara 30 ne zai aure ba, ko dan shekara 35, ko dan shekara 40. Shari'a ta ba da wato ainihin wani certificate wanda yake wato babu abun nan a cikinsa, babu inda aka haddade, babu tahdidi a cikin wato shekarun aure, sunnul zawaj. Wa illa kawai malamai suka ce duk mutumin da ya kai sunnul bulugh, to lokacin da ya samu kuma wato ainihin dama, to babu wanda zai ce kada ya aure, illa kuma idan ya zamanto yana da waɗansu abubuwan da za su hana shi auren. To ko da ya kai sunnul bulugh sai a dakatar da shi. Amma idan har da dama da lafiya, to ba kuma abin da zai sa a ainihin hana shi yin wannan aure. Alba'a ba ana nufin iya lafiya ba kawai. Wasu suna ɗaukar ai lafiya ta ƙalau, Allah ya bani lafiya zan iya haihuwa, ba wannan ake magana ba. Alba'a akwai ta ciyarwa. Lafiya tana cikin ba'a, ciyarwa tana cikin ba'a. Yanda za ka samu ka iya riƙe iyalin naka ta ɓangaren da ya shafi sutura, ta ɓangaren da ya shafi shayarwa, ta ɓangaren da ya shafi zuwa asibiti. To idan har Allah ya hore maka wannan, to babu shakka kana ka samu ba'a mai ƙarfi. Abin da za ka yi shine ka kyautata niyyarka. Ko da baka haura shekara, kana ɗan shekara 19, 17, sha kaza, 20, duk za ka iya yin aure. Allah ne ya halatta maka, Allah ne kuma ya baka damar kai. Domin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yake ainihin wato kwaɗaitar da al'umma da me su yi aure. Mun sani cewa babu shakka a cikin Alƙur'ani inda Allah yake ba mu labari wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum. Ka gani a cikinku a samu, ko da an samu ma waɗansu shabab ɗin, a samu matasa masu hankali, masu tunani, waɗanda suke da ainihin wato tarbiyya, aka yadda da ingancinsu, ko da ba su da ba'a ɗin ma, wasu malamai suka ce a iya yi musu aure kuma a ba su sana'a, a iya ba su gida kuma a ba su sana'a, a iya a nuna musu yadda ake nema kuma a ba su ainihin dama su yi aure, ba laifi ba ne. Amma duk wanda ainihin bai ma sanya ake nema ba, bai iya zuwa kasuwa ba, yana zaune ci ma zaune kullum a gida yake ci ya sha ya kwanta, to wannan ba a ce masa ya aure. Idan ka ce aure, to a gidansu za ta ci gaba da cin abinci kamar yadda aka sa masa kwano a gida, kaga babu bambanci. So don haka aure ana buƙatar alba'a. Alba'an nan kuma babu taƙayidi ita ma. Kada mutum ya ce ai tunda Allah ya ce sai na samu ba'a, ma'ana Allah yana nufin sai na gina gida. Ba haka Allah yake nufi ba. Allah bai ce sai ka buɗe shago a Singa ko Sabon Gari za ka yi aure ba. Allah bai ce sai ka zamanto wani hamshakin mai kuɗi za ka yi aure ba. Bal ma idan kana talaka Allah ya baka damar da za ka iya aure, ka kunkuta kai aure, Allah yana iya buɗa maka.
Wannan tajriba ta yau da kullum ta nuna haka. Da dama mutum yana ganin miliyan 1 ce da shi, sai yake ganin yanzu idan na cire 400,000 na aure, ya za a yi na mayar da wannan 400,000 da ta tafi a cikin kuɗina? To abishir, ina maka mai bishara, lallai idan har ka cire 400,000 a miliyan 1 kai aure, in Allah yadda, in dai ka yi auren nan da kyakkyawar niyya, a fahimta, in dai an yi aure da kyakkyawar niyya, ba na ga wane ya yi ba ko na ga abokina ya ko don kar a ce har yanzu ban aure ba na yi, to wannan irin wannan auren akwai damuwa a ciki. Amma in ka kyautata niyyarka, ka sa Allah a cikin lamarinka, domin ibada ce. Shi yasa Allah subhanahu manzo Allah yake gaya mana cewa innama yataqabbalu minal muttaqin, ma'ana Allah yana karɓa daga waɗanda suke da takawa, suka ji tsoron Allah. Shi yasa a cikin ya ayyuhal ladina amanu taqu rabbakum, Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku waɗanda kuka imani, ku ji tsoron Ubangijinku. Ka gani, wata ayar kuma Allah ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum ko azwajan litaskunu ilaiha. Kaga wannan min babu menene? As-sakina. Kenan aure yana da wata sakina, aure yana da wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya kassase a iya aure. Domin idan mutum yana da aure, akwai abubuwan da kana ganin shi kai ka san masha Allah. Domin a aure ko da mutum sau da dama za ka ga mutane, wani kafin ya aure za ka gan shi nahif, ma'ana mara jiki, amma yana aure kuma masha Allah, saboda Allah ya sa wa abin albarka, sai ka gan shi har wani kumbura yake kamar ya bindige. Wani ma sai ka ce ai sai kai aure za ka gane halittarka. To babu shakka idan mutum ya aure da kyakkyawar niyya, Allah ya hore masa, to babu shakka zai shiga a sa'a insha Allahu ta'ala. Ni'imar aure tana da yawa, amma za mu faɗi waɗansu abubuwa kaɗan daga ciki. Yana daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi ta'ala alaihi wasallam ya yi bishara, yake cewa a yi aure, a yi aure, a yi aure. Menene hikimar yin aure? Hikimarsa tana da yawa. Hikima ta farko, zai sa mutum ya rage kalle-kallen mata akan titi. Hikimar aure zai rage wa mutum sha'awar mata. Hikimar aure zai sanya mutum ya kasance mai sukuni, mai nishadantuwa. Sau da yawa idan kana so ka gane haka, wata ran idan mutum ya aure, ya yi wani balaguro inda babu matar tasa, ya ɗauki sati ɗaya kawai a wannan balaguran, a nan zai gane ni'imar aure. Inda yana wulaƙanta matarsa, to zai dawo ya riƙe matarsa in har yana da hankali na kuma yana da ilimi na addini. Domin za ka samu cewa ka saba wata ranka yadda rigarka a kan gado, kafin ka dawo an ninke ta. Amma kai ko idan kana tuzuru ko ka ƙi aure, da ka zo ka cire rigarka ka yadda ita akan gado, ko da ta kai guda bakwai goma, da ka zo ture ta za ka yi kai bacci, ture ta kawai za ka yi kai bacci, wala Allah ma ta ƙara zame ma wata katifa, a haka za ka kwanta. Baka ma san inda ka yadda ka fara karatun Qur'ani, kana dan ustazi, kana karanta ko hadisi, sai ka yarda ma littafin baka san ka da shi ba, kana bacci sai dai ka ganka a kan shi. Amma idan kana da aure kuwa, da wahala ka shiga ɗakin ka baka ga an gyara ma shi ba. Haka in kana da aure, da wahala ka je ka buɗe sub ɗinka baka ga kayanka a jerarre ras ba. Haka in kana da aure, irin ƙananan singlet da waye ba a wanke maka su ba. To amma ko kai ka zo sai wahalar da kanka kake yi, kuma Allah ya baka ba a kaki kai aure. To me kake so ka yi? Shin kana so ka dawwama ne a wannan tsari? Ka haura shekara 30, ka haura shekara 40, ka kai shekara 50 babu aure? Yana daga cikin abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da cewa mutum ya yi aure, da ya kirawo taron dandazon matasa, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Akwai hikima shi ma. Hikima ta gaba shine, idan mutum yana matashi saurayi ya aure, to zai fi jin daɗin wannan auren fiye da yadda za a ce ya yi wasu shekaru sannan ya yi aure. Domin wasu lokutan akan samu babban mutum ba zai iya nishaɗi da ake yi da iyali ba, saboda yana ganin shekarunsa sun ja, bai ma sanya ake nishaɗin ba, bai ma sanya ake tsere ba, bai sanya ake guje-guje ba, bai sanya ake komai ba, saboda ya yi shekaru daga baya kuma ya aure. Duk wannan zai ga kamar girmansa ya wuce wannan abu.
Shi yasa wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga ɗaya daga cikin sahabbai ya auri wato ainihin a bazawara, yake da ya ga yadda malamai suke gaya mana, ya samu ya gan shi kamar da abin turare a jikinsa, ya ce a wannan fa wani asar ne da na gani a yanayin jikinka, na menene? Sai ce ai na yi aure jiya. Yake ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ba manzo Allah labarin aurensa, ai ya samu bazawara ya aura. Manzo Allah ya ce da shi, me yasa baka auri budurwa ba wacce za ku ringa wasa ku yi guje-gujen ku? Ya ce ai hikimar da ya sa shi kuma ya auri bazawara shine mahaifinsa ya rasu ya bar masa ƙannai, ƙannansa kuma suna buƙatar wacce za ta ci gaba da tarbiyyantarsu. Manzo Allah ya sanya wa auren albarka. To kun ga wannan manzo Allah a nan ya ba mu karatutuka ne guda biyu. Na farko akwai maslahar aurensa shi da ya aure ya auri bazawara. Sannan manzon Allah ya nuna cewa auren budurwa shi yafi, shi yafi. Kamar yadda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha malamai suka ce an aure ta bata haura shekara 6 ko 9 ba, bata haura wannan shekarun ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bata tare a gidansa ba sai da ta yi shekara 12. To wannan akwai fa'ida ta auren wuri. Shi yasa a cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wata mace da ta kaita wato ilimi na samun hadisai daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, domin yarinya ce wacce ko da yaushe za ta zauna jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ta samu ilimi, kuma Allah ya bata wannan baiwa ta samun ilimi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka aure, daga cikin sunna ta aure samun iyali. Mutum Allah subhanahu wata'ala ya hore masa zai samu saurin samun iyali. Za ka samu yaro da wuri, Allah zai ba ku haihuwa da wuri. To wannan yaro zai zamanto wanda ake cewa a wato yaro mai sanyaya wato ainihin mai idaniya. Ta ina ake samun yaro mai sanyaya idaniya? Shine lokacin da kai aure baka haura shekara 20 ba, 22, 25. Lokacin da kai 50 zaka sami yaro ɗanka ya kai shekara 25, zaka ga baka haura shekara 50 ba. To a wannan lokaci akwai abubuwa da kake buƙata, shine ya za a ka samu wanda zai taimake ka. Kai a lokacin ka ci nisfil karninka, ma'ana ka ci rabin shekarunka na rayuwa. In Allah ya ara ma shekara 80 ka gama cinsu, in Allah ya ara ma 70 ka ci sama da rabi, in Allah ya ara ma 100 ka shine ka ci rabi fa, wanda baka da tabbacin ɗarin nan. Lokacin da kuma ka zo ka ce ai yanzu sai da ne 40 zan aure, ɗanka kuma ya taso kana shekara 17 da aure ko 20, kuma Allah ya karɓi rayuwarka, shi kuma ga ƙanne kusan 7 ko 6, ta ya zai iya tarbiyyanta su? Bai ma wala Allah a lokacin zai fara jami'a, wala Allah kuma a lokacin yana dab da zai gama jami'a. In Allah ya sa yaron an sa shi a tsari system wanda zai ainihin karatu da wuri. Da haka fa'ida aure da wuri tana da matuƙar fa'ida, tana da muhimmanci yan uwa. Dole mu dawo mu gane cewa aure baya sanya talauci. Idan kaga aure ya sanya talauci, to kai ne baka yi abin tsari ba, ko kuma a'a ka bi ta wata hanya wajen neman aurenka, ko kuma an yi wasu abubuwa a harkar aurenka. Domin akwai abubuwan da al'umma suke a wannan zamani, shi yasa auren baya albarka, shi yasa auren baya albarka. Akan iya samun wasu matsaloli a cikin rayuwar aure, kuma mafi galibi yana iya zuwa da ibtila'i da Allah subhanahu wataala ya kaddara wa bawansa. Mun yi imani da kaddara, yana iya zuwa wa bawa a haka, amma akwai hanyar da shari'a ta ce mutum ya bi wajen neman mata har zuwa kai ta ɗaki, har zuwa yin aure, har zuwa bina'i gare ta da sauransu. Amma da dama matasa idan za su yi aure sai a ce sai an samu doguwa fara, sai an samu mai gashi, sai an samu mai kaza, sai an samu mai kaza, ko wacce ta gama islamiyya, ko wacce ta yi boko, ko wacce ta yi digiri, ko wacce duk waɗansu sufat. Kaga matashi zai aure shi babu ruwansa da abin da manzon Allah ya ce fasfar bi zatid din tarabat mai yadak. Me ake nufi da haka? Shine idan ka tsaya ka dubi ma'abuciyar addini wacce ta wato ainihin tarbiyyantu da addini, ta shaƙi ƙamshin sunna, ta shaƙi wato ainihin addini mai kyau daga wajen iyayenta da malamanta, to idan ka aure ta tafi wannan doguwa fara da kake nema. Domin Ta iya yiwuwa wannan doguwar faran ka ta zame maka alaƙaƙai. Ta iya yiwuwa wannan tsari da ka ɗauko kanka ka ce kai sai mai kaza za ka aura, ko kuma sai na kai wani limit a kuɗi zan yi aure. To duk wannan yana cikin abubuwan da ake ko a zo biki kaga ana ta wasu abubuwa na shaiɗananci. Tun kafin aure mutum ya je ya riƙe yarinyar mutane, ana ta gwangwaza rawa a cikin mutane. Kaga tun daga nan ma ya sa wa kansa wani tambari addayus, domin ya zama dayyus tun kafin ma ya auren. Ya shiga sahun waɗanda maza Allah ya siffanta su da dayyus, wato wanda baya kishin iyalinsa. Kuma maza Allah ya ce la yajidu rihar janna, ba zai ji kamshin aljanna ba addayus, wanda baya kishin iyalinsa, baya iya kare mutuncin iyalinsa. Kawai kowanne sakare da shashasha ya zo ya ringa kallon ka da iyalinka. To tun kafin aure ka zo ka rirriƙe ta, an yi rawa, an yi tsalle, an yi hotuna wanda ake ce musu menene malam, pre-wedding ne ko menene, ba ma iya faɗa ba, haka suke kiransa, irin hotuna kafin aure. An zo an yayyaɗa hotuna, an ji ana ta abubuwa wanda bai dace ba. So ta aure zai albarka? Tun a farkon yinsa an zo an fara saba wa Allah, balantana a shiga ciki. In an shiga ciki kuma yanzu lokacin kyamara, sai ka ja mutum yana cewa ungo, ana haska shi da wani ƙato yana can gefe ko ƙatuwa tana gefe, ana haska shi da iyalinsa a gidansa, yana cewa ungo kek, wai zai nuna abokanansa kuma hoto ya fito. Kaga wannan ai sakarci ne. Sanin ma menene auren, wani yana ɗaukar aure al'ada ne fa, bai ma ɗauke shi addini ba, a'a al'ada ne, ko kuma a'a aure wani abu ne da zan iya na kare kaina ko kuma ne wani abu ko makamancin haka. Da haka yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya sanya wa aure ya zamanto wato wani abu da zai zamanto shine rayuwar ɗan adam. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa lallai tsakanin namiji da mace wani abu ne na sutura. Allah shine ya suturta su, shine Allah yake cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ma'ana ku wata sutura ce a gare su, su ma kuma mata sutura ce a gare ku ko maza. Wannan akwai hikima a ciki, abu ne mai faɗi. Ta ina mace za ta zame wa namiji sutura ko shi namiji ya zame wa mace sutura? Shine ta hanyoyi kamar haka. Misali, kai ka rabo ta daga gidan iyayenta, ka kawo ta gidanka. A gidan naka ma ka ware mata special ɗaki guda nata ne, wannan naki ne ke kaɗai. Kaga wannan wata babbar sutura kai mata. A gidansu kuma tare da ƴan uwanta da ƙannanta suke kwana, wannan ta yaba mata ƙafa, wannan lokacin da ake bacci, wannan ta jefe ta, wannan ta mato irin yawu ko wani abu. Fulanki nan kwa ke kaɗai ne akan fulanki, zanin gadonki ke kaɗai ne. In ana sanyi ba magana wai ki lulluɓa da wata, a'a ke kaɗai za ki lulluɓa san ranki. Abinci ga tukunya nan ki dafa san ranki da rana, miji ya fita. Haka da daddare za ki ci abin da ke so, da rana ki ci abin da ke so. Kaga wannan gata ne. An yi wa mace mai riga har da wando da sutura duk an mata, wanda a gidan sun za sai a ce sai an muke anko ke da ƙannanki, amma nan mijinki ya fifita ki, ke kaɗai zai yi wa kaya. To haka kai ma ta maka sutura ta ɓangaren kai maka ruwan wanka. Da jira kake sai ƙaninka ya fito, mudi in ka fito zan shiga, amma can kwa kai kaɗai ne, kai za a gyara wa banɗaki ka shiga kai wankanka ka fito. Kafin ka fito ma an fesa turare a kaya, kana zuwa ka ɗauka ka sa. Kaga wannan ma sutura ce. Haka abinci, ka fita ka je aiki ka dawo, maimako ka tsaya a waje ka sai shinkafa da wake, kana shiga gida za ka ga abinci a faranti ko a flax an sa shi an jera shi, kawai kai abinci yake jira. Ga zoɓo mai sanyi an maka an jira, kana jiran ka shigo. Wala Allah ka shigo ma a ringa baka a baki kana ci, masha Allah. To kaga wannan wani abu ne na rayuwar aure. Wannan wani wato sinadari ne da Allah subhanahu wata'ala ya sanya. Kuma manzon Allah ya ce mutum ya sanya loma ɗaya a bakin iyalinsa, lada Allah zai bashi. Loma ɗaya in ka sa, lada Allah zai baka. Menene ka sa? Shine ka siyo abinci ka ba iyalinka ce a dafa mana. Duk loma ɗayan ta lada kake samu. Ya kake ganin ladan da kake samu? Ka zo nan an zuba maka shayi ka sha, ka je can an zuba maka shinkafa da wake ka ci, kai kadai. A duk Allah da annabi, shabab matasa a tashi.
A tashi a yi aure, a nemo kuɗi a yi aure, a nemi Allah ya sanya albarka. Ba sai ka tara mota ba, sai ka hau jib ba, ba sai ka hau farado ba, ba sai ka gina gida a Nasarawa ba. Duk inda Allah ya sa za ka yi, ko a Sabo Gandu, Allah ya hore ma arziki ne, kai zamanka a ciki. Ba ce da kai dole sai ka yi waɗansu abubuwa da zai zamanto ka samu takallufi ba. Kuma mu rage wa kanmu takallufi a cikin rayuwar aure. Karka ce sai miliyan 3 ce za ta yi ma kayan lefe. Ni har yanzu ina rigima da duk wanda zai ce 500,000 ko 700 ba za ta yi wa mutum aure ba. Ni ina da rigima da wannan har yanzu, ban san kuma na gina sauka akan wannan fahimta. Domin aure ya danganta da inda kai ka je neman aure. Shi yasa malaman fiqh suke cewa akwai azzawaji bil mithl, ma'ana aure na daidai da daidai, ko aure na me ake cewa, aure da mutum zai yi. Gidanmu gida ne na almajirai, to ba yanda za kuma tafi koki gidan Alasan da ta ɗauko mace, to dama wannan sai na kashe miliyoyi, zan ta jira har sai na haɗa wannan kuɗin. Gidanmu gida ne da aka san shi, alhamdulillah, za a ci a sha, amma bai kai gidan wane ba. Gidanmu ba gidan bene ba ne, ba zan ce sai na ɗauko irin mai masarauci ko wani da ya tara dukiya ba, a'a, sai in duba gidanmu in ɗauko daidai da gidanmu. To in kai haka za ka samu zaman lafiya. Amma in ka ce a'a, ni fa sai na je na ɗauko wata ko 'yar daktawa ne ko 'yar kwastan, kun san akwai wasu ɓarayi da mutum zai ce ai 'yar kwastan nake nema, yanda in babanta ya kamo kwantena zai bani, suna nan wallahi. Haka wani zai ce ai ni dole sai na auri yarinya wacce babanta dakta ne, ko irin babanta irin su Dakta Sani ne, Sani Umar Rijiyar Lemo, a irin su yake so, saboda shi tsammaninsa zai ɗauko wata wacce take da takawa. Wala Allah ba haka ba ne. Domin ga misali na Annabi Nuh, menene ga ɗansa ko to ga matarsa. To haka abubuwan suke. Kawai kai dai ka nemi taufiki a wajen Allah, ka sa tsoron Allah a cikin neman aurenka, ka gane cewa kuma aure wata bauta ce da ake yi wa Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya yi wannan, to babu shakka Allah subhanahu wataala zai shiga cikin lamuransa. Ka sani cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa wanda zai yi aure, ko wanda ba shi ma da kuɗi, ko wanda ya yi aure Allah ya kawo masa wani ibtila'i a rayuwar aure, Allah ya ce Allah zai ma yi musu arziki daga cikin falalarsa. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, ma'ana sun kasance fakirai, to in dai har an yi auren dan Allah, to Allah subhanahu wataala zai shiga lamuransu. Kuma sautari wani in yi auren sai Allah ya jarrabe shi, ko da ya bi tsari da ake, akwai jarraba da Allah zai iya ma kuma daga baya ka sha daga cikin wannan abu. Mala yana nuna mun wato ainihin lokaci yayi, zan tsaya a nan tunda lakca ce da za a yi, gashi minti yan mintunan da aka ɗiban mun sun ƙare. So amma na san wanda zai zo ya mai ya ta'aliki, duk da shi babban malami ne, akwai hadisai, akwai wato ainihin waɗansu alfaz da zai zo da su wanda za su sha bamban da na. Ina fatan in ya zo zai wa kansa adalci ya bayani yadda ya kamata, kada ya tauye mana maudu'in da yawa, kamar yadda ni yanzu na ɗan takaita maudu'in. To ina fata malam ya zo ya faɗaɗa maudu'in yadda ya kamata. Wasubhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Cikin 'yan mintuttuka malam ya yi ƙoƙari ya tattaro masail masu mahimmanci wanda suka shafi ainihin fa'ida da shi aure yake da shi, wanda kamar yadda muka faɗa, wannan tattauna tana da ɓangare guda biyu, wato fa'idar auren wuri da kuma abin da jinkirin haka wani irin illa ko wani irin matsala yakan iya haifarwa. Daga cikin bayanin malam, Allah saka masa da alkhairi, cikin hadithin Abdullahi bin Umar da ɗazu ne mana ishara gare shi, daga cikin fa'ida ƙololuwa ta aure shine tsare al'aura, tsare al'aura, tsare farji. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi falala Da daraja ga duk wanda ya tsare al'aurarsa. Annabi ya ce duk wanda ya tsare min abin da ke tsakanin gemunsa da farjinsa, ni kuma zan amintar da shi shiga aljanna. Wannan yana daga cikin falala ƙololuwa ta aure, shine a samu wannan kariya da tsari, kamar yadda hadisin Abdullahi bin Umar ya ainihin bayyana. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa qad aflaha almu'minuna. Allah ce tabbas hakika mu'minai sun rabauta. Allah ce daga cikin siffofin waɗannan mu'minai sai ce wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke kiyaye mai al'aurarsu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin sakamako da sakayya da zai musu. Allah ce ula'ika humul warithuna, waɗannan su ne magada, allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khaliduna. Wato me gadon za su ci? Za su ji gadon gidan aljanna kuma suna matabbata har abada a cikin wannan gidan aljanna. Yana daga cikin abubuwan da malam ya mana ishara akan shi fa'ida ta shi ta wannan aure da wuri shine a samu lafiya ta ma'aurata. Wato jinkirin aure, kamar yadda na san malam zai fito mana da waɗannan matsalolin, yakan iya kawo ciwo da ainihin abin da ya shafi sanyi da infection da abubuwa makamantansu da yawa. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala da ya halicci halitta, Allah ya ce zugina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda har zuwa ƙarshe. Daga cikin tsarin halitta da Allah ya akwai sha'awa. Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi da sha'awa. Wasu malaman ma suke ganin ɗan adam ya fifici mala'ikun Allah sabida shi ɗan adam yana cikin jaraba ta sha'awa, su kuma mala'iku ba su da wannan sha'awar. To ita wannan sha'awar wata jarrabawa ce da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da shi. To yana daga cikin ainihin abin da auren wuri yake taimakawa ya kame wannan sha'awar, a samu kuma lafiya ta gangar jiki. Ita sha'awa kamar yunwa ce misali, ba yadda ka iya za ka ji yunwa, kuma ba yadda ka iya za ka ci abinci. To wannan sha'awar kuma yadda za ka kula da ita, kai control ɗinta, shine Allah subhanahu wataala ya halatta maka kai aure. To shi wannan auren shi malamai suna ba da misalin malaman ulumun nafsiyya suna cewa kamar yanzu ka zo ka buɗe lemon tsami a nan ne, da yawa yawun mu zai tsinki, yawun nan zai taran maka a baki, ko dai ka fita ka tofar a waje ka samu sa'ida, ko kuma ka haɗiye shi. To haka sha'awa take. To yadda ya za ka fitar da wannan sha'awar taka shine kai aure. To yana daga cikin hikima ko fa'ida ta aure shine a samu lafiya tabbatacciya ga jikin su ma'aurata ɗin. Sai abu na uku, ghaddul basar, rintse gani. Allah ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Allah ce ka gaya mu'minai su rintsa ganin su. To yana daga cikin fa'ida ta auren wuri shine yana taimakawa wajen a rintsa gani, kamar yadda malam ya mana ishara. Sannan fa'ida ta gaba daga cikin auren wuri, kasaratu zurriya, kamar yadda malam ya faɗa, zuriya nasl za su yaɗa a ban ƙasa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi daga cikin abin da ya kwaɗe tara aure sai ce tazawwajul waludal wuluda. Annabi ce ku auri mata waɗanda suke son ku, suka iya soyayya kuma suke haihuwa. Me fa'ida a nan? Fa inni mukathiru bikumul umama yawmal qiyama, zan yi alfahari da ku a cikin al'ummomin annabawa ranar alƙiyama. Annabi zai ga al'ummarsa ta fi kowa yawa ranar tashin alƙiyama. To daga cikin abin da Annabi sallama ya kwaɗaitar kenan akan auren wuri. Ba tare da na tsawaita ba, kamar yadda na faɗa, wannan zaman muna yi ne munasaba ta auren Aliyu, wanda ni abokina ne, ƙanin kuma malam da ya wa'azi ne, kuma ƙanin malam da zai ta'aliki ne. To mun zan dakata a nan. Malam zai mu kira malam na gaba, Sheikh Malam Adam, kamar yadda malam ya faɗa, wa auful khaila wal mizana. Zan kira Malam Adam ya yi mana ta'aliki musamman abin da ya shafi illa da jinkiri, musamman a ƙasashen Laraba. Kamar abin da zan takaita, malam ya mana magana a shari'a ba a sa wani shekaru ba na aure a ce wannan shekara ita ce shekarar da mutum zai aure. Abin da malami suke rinzawa shine at-tamyizi, shine hankali. Ba wai da ka balaga ba kai aure, a'a, ka balaga amma kana da at-tamyizi, kana da hankali da zaka gane wannan Sirikinka ne, ka mutunta shi. Wannan ɗan uwan matarka ne, ka mutunta shi. To sai an samu wannan hankalin da yadda za ka iya bambance al'amura. Malamai, wasu malaman sun ce shekaru a kamar zamanin da bincike suke shekaru da ya kamata a ce namiji ya kasance ya zama attamizi, ya iya bambance wannan mutunci, ya gane mutuncin sirikinsa, ya gane mutuncin ɗan uwan matarsa, mutuncin wancan gwaggonsa ne, shine daga shekara 28 zuwa abin da ya kai 32. Suka ce to duk wanda ya aure a wannan, to zai samu athiqafa, zai samu wayewa, zai jagoranci wannan matar da aka bashi a matsayin ubangidanta, a matsayin arrijalu qawwamuna ala nisa'i bima faddala Allah ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Ka san mafi yawanci mata maza iyatan suka riƙe arrijalu qawwamuna ala nisa'i, ba sa ƙarasawa abin da ya shafi ciyarwa da ɗaukar nauyi. To a shekaru na attamyizi na aure, shi malaman zamani suka ce a kai shekara 28 zuwa shekara 20 32, shine a zamanin nan shine za a ce wannan ya yi hankali kuma zai iya jagoranta wannan lamari na mace da aka bashi. To abin da yasa na ƙara wannan maganar saboda in ajiye ƙwarya a gurbinta. Kaga alhamdulillah, mu ce alhamdulillah. Sheikh Malam Adam ina ganin kuma ya ma ƙetare wannan, kaga ya samu attamyizi sosai, wanda insha Allah zan ban masa filin nan ya zo ya sukuwarsa yadda yake so. Abin da muka faɗi Allah kawo mu da malam bismillah fa tafaddal ma'juran mashkura. Bismillah malam. Kana da minti 15. A'a, bai yawa ba. Bai yawa ba malam.
To, a'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kusan bil'ada ya kamata ma a ce gaba ɗaya bayanan namu sun takaitu cikin jawabin malaminmu mai girma Sarkin Turki, Allah ya saka masa da alkhairi. Wa illa gaba ta ƙarshe dangane da illoli na rashin auren wuri ga rayuwar ɗan adam da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Kamar yadda muka sani, aure ibada ne ba al'ada ba. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara shi a ibada, akwai hikima ta sa da ta sa ya tsara wannan abun, kuma kaucewa wannan umarnin na Allah subhanahu wa ta'ala yana iya haifar da matsala, saboda gamayya ko gamamman saƙo na addinin musulunci a babin halastawa ko haramtawa akwai hikima a ƙarƙashinsa. Malaman usulul fiqh suna cewa al-ma'muratu kulluha nafi'atun wal manhiyatu kulluha darratun. Dukkanin wani abu da shari'ar musulunci ta yi umarni a aikata shi, ko dai umarni na wajibci ko na mustahabbanci, za a samu wannan abin yana da alfanu ga rayuwar ɗan adam. Haka dukkan abin da shari'a ta hana, za ka samu wannan abin mai cutarwa ne. Rashin yin aure da wuri kai tsaye yana, idan an cire kaddara ta rayuwa, yana cin karo da umarnin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba wa matasa a shahararren hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar. A cikin hadisin akwai illa ta farko, shine illar kiyaye mutunci na sha'awar da Allah ya halicci ɗan adam da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin wanda Bukhari da Muslim suka fitar daga sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallam ya ce: ya ma'ashara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Ash-shahid, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji, saboda yin aure yana kiyaye mutuncin mutum ta fuskar al'aura, ba zai je ya fada cikin sabon Allah ba da gangan ko da ganganci ko kuma da kuskure. Sannan yana kiyaye idan ɗan adam daga kallon abin da yake haramun ne ya kalla daga wata mace ajnabiya wadda ba halaliyarsa ba.
Idan mutum ya samu ya aure da wuri, zai kuɓuta daga fadawa cikin wannan illar ta saɓon Allah Subhanahu wa Ta'ala amdan aw sahwan. Illa ta biyu, abin da ya shafi tunani da kuma zuciyar ɗan adam. Galibi rashin iyali a kusa da ɗan adam a zubi na halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara ɗan adam yana iya haifar masa da damuwa sakamakon yawan sha'awa ta halitta da Allah ya sa wa ɗan adam, wadda ita kuma psychologically tana taɓa ƙwaƙwalwarsa, ta haifar masa da ciwon damuwa. To saboda shari'ar Musulunci ta zo ta kiyaye hankalin ɗan adam da ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa, sai shari'ar Musulunci ta ba wa ɗan adam dama in yana da iko na alba'a. Ba sai mun koma baya ba, Malam Abu Sumayya da Malam Sarkin Turke sun yi bayanin menene alba'a. Sai shari'ar Musulunci ta sanya waigin in ɗan adam ya mallaki alba'a cikin musulmi, to ya samu ya yi aurensa da wuri domin ya kiyaye kansa daga fadawa cikin abin da zai iya haifar masa da matsala a cikin tunaninsa. Abu na uku, abin da ya shafi zamantakewa. Rashin yin aure da wuri yana da matsala cikin abin da ya shafi zamantakewar ɗan adam. Matsala ta jinkirta samar da iyali waɗanda za a kafa da kyakkyawan tubali, a yi musu kyakkyawar tarbiyya a lokacin da mahaifinsu yake cikin shekaru na ƙarfin jiki da ƙarfi na tunani da ikon gudanar da su da ikon tsayuwa wajen sauke nauyin da shari'a ta ɗora masa na ba su ilimi da ba su tarbiyya. Idan aka rasa samun aure da wuri, galibi ana rasa waɗannan gwalagwalan gaɓoɓin da su ne suke samar da nagartaccen ɗan adam wanda zai zama mai alfanu a cikin al'ummarsa. Sannan rashin wannan yana janyo matsala wajen gina tarbiyya. Ko a garuruwanmu irin su Kano muna gani a waɗannan shekarun da aka tsinci kai cikin matsaloli na 'yan daba, matsaloli na yaɗuwar miyagun ƙwayoyi, matsaloli na ƙwacen waya da makamantansu da muke fatan Allah ya magance mana, Allah kuma ya ƙara sanya wa al'ummarmu waigi daga yawaitarsa a tsakankaninmu. Za mu samu galibin yaran da ake kamawa yara ne under age, kuma idan aka yi bincike na hukuma za ku samu galibi iyayensu iyaye ne da suka manyanta, suka girma, ba yadda ma za su yi su iya riƙe ko kulawa da tarbiyyar waɗannan yaran a wannan yanayin. Kusan da yawansu iyayen suna cikin wani yanayi da neman taimako suke ta yadda za su iya rayuwa, babu cikakken lafiya, babu abinci, wanda wannan yana haifar da matsala wajen yi wa ɗan adam tarbiyya. Duk lokacin da uba ya rasa ba wa ɗan da ya haifa kulawa ta fuskar abinci, kulawa ta fuskar bashi ilimi, to ya rasa ruhin da zai iya kwantarolin rayuwar ɗan nasa. To galibi a shekarun da aka manyanta, idan ba an samu gamdakatar na Ubangiji Subhanahu wata'ala ba, ana rasa waɗannan abubuwan. Illa ta huɗu shine illar lafiya jiki na ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin hikimominsa ya sanya dokoki ko ƙa'idoji na shari'a domin ya kiyaye hatta lafiyar jikin ɗan adam, garkuwar jikin ɗan adam. Wanda bai samu ya yi aure da wuri ba yana iya samun matsaloli da za su shafi gangar jikinsa. Can da aka yi magana dangane da cututtukan tunani, waɗannan cututtuka ne da suka shafi ruhi, a spiritual component na ɗan adam. To janibin gangar jikin ɗan adam shi ma rashin yin aure da wuri yana haifar masa da matsala. Matsala ta farko, afkawa cikin zina, na'udhu billahi minaz zina. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar a kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Zina alfasha ce. To tunda shari'a ta yi hani, yankakken hani na haramci dangane da zina, to duk inda aka juya aka juyo zaka samu zina tana da cutarwa ga rayuwar ɗan adam, ga gangar jikin ɗan adam. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya hana wani abu sai face sai ka samu wannan abun yana da cutarwa ga ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayani a cikin Suratul A'raf dangane da Annabi Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce alladhina yattabi'una nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith. Ash-shahid ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari. Annabi sallallahu alaihi wasallam dukan abin da yake umarni a aikata a cikin tsaftatacciyar sunnarsa wadda ake samu a cikin ingantattun hadisansa, za ka samu dukkan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ne na ayi wani abu mai kyau, na ayi wani abu wanda zai datar da ɗan adam a duniya ko a lahira. Shi yasa sakarci ne da jahilci da kuma rashin fahimtar Alƙur'ani cikakkiyar fahimta take sa wanda bai san Alƙur'ani sani na mutanen kirki, sahabbai da waɗanda suka biyo ta farkinsa da kyautatawa ba, zai ce maka baya buƙatar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga shi Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya amurhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari. Wannan al'amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, ana samun su ne a cikin hadisansa, ba a cikin Alƙur'ani ake samu ba, kamar yadda wannan ayar ta yi ishara. Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa yuhillu lahum at-tayyibat, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halasta wa al'ummarsa daɗaɗan abubuwa. Dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halasta a cikin hadisansa ingantattu, zaka samu abubuwa ne masu daɗi, abubuwa ne masu kyau. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haramta miyagun abubuwa, ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta a yi aure, ya kwaɗaitar da matasa a hadithin Abdullahi bin Mas'ud da muka karanta a baya, wani istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wannan halastawar a cikin wannan umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya halatta abu mai daɗi. A nan abin da za mu fa'idanti da shi, rashin samun damar yin aure da afkawa cikin saɓon Allah yana cutar da ɗan adam, yana sa ɗan adam ya fada cikin zina, wanda zinan nan tana haifar da matsala ga gangar jikin ɗan adam. Infectious diseases, sexually transmitted diseases irin su sida, human immune virus, fil ghalib ba dan ba a samun su ta hanyar ba. Binciken likitoci ya nuna ana samun cuta mai karya garkuwar jiki ba dole sai ta hanyar alwatan tsakanin mace da namiji ba, ana samun ta ta wata hanyoyin. Amma fil ghalib al'umman mu, me ake cewa, causative agent mafi girma da ake samun cuta mai karya garkuwar jiki ta hanyar zina ne, na'udhu billahi minha. To yin aure yana kiyaye ɗan adam daga ƙetare hanya, ƙarshe har ya je ya faɗa mummunar kwatar da zai ɗauko cuta mai karya garkuwar jiki. Abu na biyu cikin abubuwa da suke lalata gangar jikin ɗan adam, alistimna ko istimna. Bittifaqil ulama, dukkan malaman musulunci ba su yi saɓani dangane da cewa haramun ba ne. Inda dai suka yi saɓani, shin yana ɗaukar hukuncin zina ko baya ɗaukar hukuncin zina? Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, a fatawarsa, kuma ita ce fatawar kusan jumhurul ulama, cewa ba hukuncinsa ɗaya da zina ba, sai dai haramun ne wanda haramcinsa bai kai ƙarfin zina ba, kuma shari'ar musulunci ba ta ƙarfafa musulmi wanda ba shi da ikon yin aure ya fada cikinsa ba, tunda Annabi sallam a hadithin can na Ibn Mas'ud cewa wanda ba zai iya yin aure ba, fa alaihi bisawmi, ya lazimci azumi, saboda a cikin azumi akwai karya lago na sha'awar halitta da take yawan tasowa ɗan adam. To kiyaye gangar jikin ɗan adam daga fadawa cikin alistimna, wanda mun san istimna'i yana haifar da matsaloli ga ƙwaƙwalwa, yana haifar da matsaloli ga lafiyar ɗan adam, wanda waɗanda suka fada cikin waɗannan matsalolin galibi idan suka zo suka yi aure daga baya suna shiga cikin matsala ta rashin haihuwa, matsala ta rashin gamsar da iyali, matsaloli Ga sunan marasa daɗin ji, wanda kuma ƙarshe fama da maganinsu shi ma ba ƙaramin jidali ba ne. To idan aka kiyaye hikimar shari'a a daidai lokacin da aka samu dama, kamar yadda mai girma sarkin Turki ya ce, in matasa suka samu alba'atu, to ba dole sai sun yi manyan gidaje ba. Galibin matasan da suke da smartphone sun ci aure, amma ba mu san me yake daƙile su daga rashin yin auren ba. Wala Allah akwai shubhar lefe, wala Allah akwai shubha ta tsadar rayuwa. Ɗaliban ilimi wala Allah suna riƙe shubha da littafin Abdul Fattah Abu Ghudda na al'ulama ul'uzzab alladhina athar ilma ala zawaj. Galibi zaka ji ustazi ya ce Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah malamin duniya ne, tauraron duniya ne. Ibn Taymiyyah bai yi aure ba da shekara ta 728 bayan hijira, amma ya baro duniya mausu'ar da waɗanda suka yi aure ma suna sara masa. Amma shin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bai yi aure ba ne saboda yana kyamatar aure? Ko ko Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kwadaitar da almajiransa cewa kada su yi aure, su tsaya su lazamci harkar ilimi? Ga duk wanda ya karanta tarihin Ibn Taymiyyah da gwagwarmayarsa da faɗi tashinsa da yanda ya dinga rigima da ƙungiyoyi na biɗa da sufaye masu wuce gona da iri, waɗanda suka ɗauki gabarar haɗa shi da hukumomi, aka dinga ɗaure shi, bai samu wani sukuni ya zauna ba, ballantana har ya iya yin aure. Ƙarshe har ya mutu a qal'atu Dimashq alaihi rahmatullah. Amma manya-manyan almajiransa Ibn al-Qayyim, Ibn Rushayyiq, Ibn Abdulhadi, Az-Zahabi, Abul Hajjaj al-Mizzi, Ismail Ibn Kathir, wane mutum? Malamin da ya mallaki irin waɗannan a matsayin almajiransa, kai ka san ya cika, ya isa ya zama malamin duniya, tauraron duniya. To dukkaninsu an rawaito suna da aure kuma suna da iyali, in banda ina ji Ibn Abdulhadi ko mai al'uqudud durriya fi manaqib Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shine ake da maganganu dangane da rashin aurensa. Haka an samu al-Imam Abu Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, Allah ya masa rahama, mai al-arba'in an-nabawiyya, shi ma bai yi aure ba. Amma shin bai yi aure ba ne saboda kyamatar aure? Al-Imam an-Nawawi ya baro duniya gado na abin da yafi 'ya'ya. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza mata ibnu adam in qada amaluhu illa min thalathin, ko as-sadaqatul jariya aw ilmun yuntafa'u bihi an-nas aw waladun salihun yaɗu lahu. To da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da al-Imam an-Nawawi da Abdurrahman al-Akhdari mai littafin Ahlari na matanin fiqihinmu na Malikiya da muke karanta a wannan yankin, mai littafin Balaga na Al-Jawhar al-Maknun fi Sadfi Thalathati Funun, dukkaninsu malamai ne da sun baro duniya gado na ilimi. A wannan gabar nakan ba da misali da malami na murabbi Malam Anas Aminu Sidi a unguwar Kofar Na Isa a Lungun Manani, Allah ya masa rahama ya kyauta makwancinsa. Ya rasu a shekarun samartaka a daidai lokacin da yake tsaka da neman ilimi da karantarwa. Bai samu ya yi aure ba, amma ya hidimta wa ilimi, ya yaye ɗaliban ilimi. Hatta a mintunansa na ƙarshe da ya bar duniya, ɗalibansa na islamiyya suna aji, ya sa su suna karatu, shi kuma yana karanta Alƙur'ani a hannunsa har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mala'ikan ɗaukar rai izini ya raba ruhinsa da gangar jikinsa. Waɗannan malamai ne da suka hidimta wa al'umma, suka yi amfani da lokacinsu wajen ciyar da ilimi gaba, suka baro duniya abin da ake karantawa na gado na annabta, wanda duk sanda aka karanta kuma suna da kamasho da za su samu na sadaka jariya da suka yi na ilimi da ake amfana da shi. Abu na ƙarshe na biyar kenan shine illolin ci gaban al'umma. Malam Abu Sumayya ya karanto mana hadithin sahabi Anas ibn Malik, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rayu a gaban Anas sallama shekaru 10 a Madina. Yana cikin sahabbai da suka fi daɗewa a duniya a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ba shine na ƙarshe a rasuwa ba ko Abu Tufail Amir ibn Wathila shine na ƙarshen sahabi Cikin almajiran da suka ga Annabi sallama da ya bar duniya. To Anas ibn Malik, almajiran Annabi sallama mai masa hidiman nan, shine rawaito hadithin da Annabi sallama yake cewa: tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah. Ku auri mata waɗanda kuke ƙaunar su, su Abu Sumayya su samu wata muhafhafatun baida, su aure ta wadda take son su yake son ta. To idan ka samu macen da take son ka kake son ta, za ku zauna lafiya. Akwai hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ta zama alwalud, ta zama wadda take haihuwa, saboda sai Annabi sallama ya ce: fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama, zan nuna yawan al'umma ta ranar alkiyama. To in kana so ka zama cikin waɗanda Annabi sallama zai nuna a cikin biliyoyi, trillions na mutane a ranar da za a haɗa dukkan halittun Allah na farko da na ƙarshe da mutane da aljanu, to ka samu kai aure da wuri, kuma ka auri wadda kake son da take son ka, wadda za ku yi zaman aure na soyayya, domin a samarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam al'ummar da zai yi alfahari da ita. Kar mu manta, Annabi sallama zai alfahari ne da al'ummar da suke da istiqama akan addini, al'umma ta gari waɗanda suka yi rayuwa wajen kiyaye iyakoki na shari'a, wajen umarni da kyakkyawa da hana mummuna, wajen ƙoƙarin daƙile matsaloli na tarbiyya, daƙile matsaloli na aƙida, daƙile matsaloli na zamantakewa a cikin al'umma. Su ne waɗanda manzon Allah sallama zai alfahari da su, ba taron tsintsiya mara shara ba, ba taron yaran da za a kasa riƙe su a ba su ilimi a ba su tarbiyya, yaran da za su koma suna yawo akan kwararo a cikin lambatu ko a cikin kasuwanni ba. Don haka aure abu ne mai kyau, kuma matasa gaba ɗayanmu Allah ya saka mana da alkhairi, ya ba mu ikon da za mu yi aure nan kusa da su Abu Sumayya, mu ma mu samu mata na gari waɗanda muke son su suke son mu, da za mu haifi 'ya'yan da addinin musulunci zai yi alfahari da su. Wannan auren Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikinsa, Allah ya ba da zurriya ba. Wannan unguwar tamu ta Sharaɗa, Allah ta'ala ya kare mana ita daga masifu da matsaloli da ƙalubale da take fuskanta na tarbiyya, ya ƙara wa iyayenmu da manyan unguwan nan albarka da yadda suke jajircewa wajen samar da al'umma ta gari da taimakon al'umma ta fuskar ilimi, ta fuskar lafiya, ta fuskar abinci, ta fuskar tsaro, da kowace fuska. Allah ta'ala ya ji kan iyayen wannan unguwar tamu da suka rasu. Mai girma Sarkin Turke marigayi, wanda shine muke cin gajiyar alkhairinsa a wannan masallaci mai albarka, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya ƙara zuriyarsa albarka, Allah ta'ala ya musu gaman katar, Allah ya rubuta masa lada mai girma a littafin kyawun ayyukansa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, alhamdulillah. Shak Malam Adam, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi da wannan tsokaci da aka yi matuƙar mahimmanci a ɗan lokaci takaitacce, saƙon ya zagaya. Sai dai a ƙarshe malam ya ɗan yi wata kilan me ake cewa ne, ya ɗan ji ya dawo, wanda a lokacin ya haska mana wani abu wanda shi zan fara masa raddi kafin yi tsokaci a kansa. Malam ya kawo mana magana al'ulama wal uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj, ya ba mu misalai daga cikin malaman da suka fifita ilimi akan aure, wato harkar ilimi ta shagaltar da su akan aure. To amma shi malam, alhamdulillah, masha Allah, ido biyu ne da shi, ba ido ɗaya ba irin na Vespa, tsohon Vespa. Malam ana cin gajiyar karatu kuma ana kasuwa. Kaga ya fita daga cikin al'ulama wal uzzab alladhina atharu al-ilma ala zawaj. Na biyu, ya ɗan bamu wata ‘yar dabaru-dabaru kan cewa hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza mata al-insanu, wa fi idza mata ibnu adam in qada amalahu illa min thalathin. Na farko, wannan hadisin ya nuna falalar aure kai tsaye da falalar barin baya, wato ka bar yaro, alwaladun salihu yad'u lahu.
Sai Annabi ya ce ko kuma mai ilmin yantafa bihi. Kan malam ya zo mun fara magana akan al-ilmu yantafa bihi din kenan. To kaga malam ya kamata a sami dama musamman a wannan guri majalisi mai albarka, malam ya samu wani karatu da zai ƙara taimaka al'umma a ƙara ba da ilimin ake samu a sami ilimin yantafa bihi din kenan. Ba kawai a faɗa ba ya zamana su waɗancan daban, shi kuma malam yayi daban. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga cikin illoli da malam ya dunkula mana akan shi haɗari jinkirin aure da yake sakawa, duk da malam bayaninsa gaba ɗaya karkatar akan abin da ya shafi kamar namiji, ana samun jinkirin aure a ɓangaren mata, ana samu a ɓangaren mace, kuma kowannensu matsala ne. Daga cikin matsala da shi wannan jinkiri yake bayarwa da malam nuna mana akwai rashin lafiya. Rashin lafiya za ka samu duk macen da ta daɗe ba ta aure ba, za ka samu lafiyar jikinta, hormones ɗinta sukan yi ƙasa, za ka samu ba ta da lafiya isasshiya. Mafi yawanci ƙasashe irin ƙasashen Jaziratul Arab za ka samu matansu ma ba sa iya haihuwa da kansu, mafi yawanci sai dai a yi musu aiki. Saɓanin mu kuma a nan kwanan nan aikin ya shigo mana sakamakon yanayin aure da ake yi da wuri da kuma yanayin abinci da ya canja. Za ka ga yanzu duk kayan gwangwani mun zama kayan gwangwani muke ci da kayan industrialization shi muke ci. Mun ɗan ba abincinmu na gargajiya da zai ƙara mana lafiya, kuma mun daina auren wuri. Sai ka ga namiji sai ya riƙa ya riƙa ya riƙe, mace sai ta riƙa ta riƙa ta riƙe, ka ko kuɓewa ko ta riƙa ai ba ta miya mai daɗi. Sannan na biyu daga cikin ita hikima na ainihin ko kuma illa na auren wuri, adamul qudratu ala tarbiyatul aulad. Jinkirin aure, idan mutum ya jinkirin aure baya samun ƙarfi da iko ya tarbiyyar yaransa. Akwai wani malamin babba a wannan ƙasa tamu, ina ji wata rana shirin da shi ce wallahi abu mafi takaici da in ya tuna yake takaici yake da ya sani shine auren wuri da bai ba. Kaga ɗanka kamar ƙaninka sai me sai wanda ya aure da wuri. Ya ce amma abin da yake takaici yake har yanzu yake da ya san shine auren da bai aure da wuri ba. Yanzu malamin ina ga ya kai wajen 50 zuwa 60, amma yaransa ƙanana ne. Kaga ba ka da yanzu bai da lokacin ya kai yaro makaranta, ya tabbatar ya je makaranta ko ya je ya ɗauko shi ko kama ko haka ko haka ko haka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in ko wa kullukum mas'ulun an ra'iyya, hadisin Abu Hurairah. Dukkaninku masu kiwo ne. To wannan kiwon da Allah ya baka lokacin da ka yi jinkiri ka bari nauyi ya zo ma shekaru suka taran maka, baka da wannan ikon da za ka tarbiyyar yaya. Daga cikin matsalolin da muke faruwa da su a yanzu, za ga mutum dattijo an shekaru ya tafi, amma sai ga yaransa guyin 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 guyin. To ya kake da lokacin su? Kai kama su yi ba daidai ba, ba kan lokacin za ka yi musu bulala, ba za ma ka iya ba. Da ka yi wa ɗaya bulala ka gaji, ka yi tuɓis. To wannan yana daga cikin illa da shi rashin auren wuri yake haifarwa. Malam ya kawo mana abubuwa da yawa a dunkule. Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya sa wannan wa'azin alladhina ahsanul qawla fayattabi'u ahsan. Allah ya sanya mu a cikin su. Ga dai samari masha Allah duk an haɗu. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yassare mana, ya buɗa mana, ya ba da zuriya ɗayiba a wannan aure da za a yi. Wannan guri gashi masha Allah, guri ya sha fenti, ya sha kyau, da duk waɗanda suka tsaya aka yi wannan aiki suka ba da gudunmawa da shawara da suka jajirce suka da jikin suka yi da shawara suka yi da ajiyunsu. Ubangiji Allah kowa ya saka masa alkhairi. Allah ya sa wannan aiki da aka yi a wannan guri, wallahi gurin ya kana shigowa ma sai ka ji ka wani iri malam. To haka ake so masallaci a gansu masha Allah gurin ibada. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wanda ya ba da wannan guri Allah ya jaddada rahama gare shi. Allah albarkaci bayansa, ya albarkaci iyalansa waɗanda suke raye suke ci gaba da gudanar da wannan guri wajen tsabtace shi da kula da shi da kyara shi da ladani. Yadda aka gyara gurin nan yayi kyau, Allah ya sa limamanmu da ladananmu su ma mu ga sun ɗauki seti. Wannan wa'azin da aka yi da wannan tunasarwar da aka yi, Ubangiji Allah ya sa ba a nan za mu batta ba. Allah ya sa mu aiki da ita ta taimake mu duniya da lahira. Abin da muka fassara Allah ka saka mana da alkhairi, wanda mai kuskure Allah ka yafe mana. Idan Allah kai mu gobe akwai shi ma wani yayanmu Sheikh Malam Ismail Shi ma insha Allah zai halarci wannan guri, zai mana tunasarwa abin da ya shafi sabon salo shaye-shayen zamani. Allah ya kama wani zamani da shaye-shaye iyaye da yawa ba sa ankara, ‘ya'yansu sun yi nisa a shaye-shaye. To shaye-shayen zamani ya canza salo. Insha Allah Malam Ismail, in Allah ke mu gobe muna ƙara wata gayyatar, a yi haƙuri. Insha Allah gobe ma muna da wani zaman a wannan guri. Allah ka zatar da mu, ka ba mu albarka duniya da lahira. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, assalamu alaikum.